Bani da wata ƙasa da tafi Najeriya, kuma duk mutumin da ya ci kaɗan halak, abin da ake yi dole ya ji zafin wannan abu, kuma dole ka fito. Ni yanzu ka gani, ko da kama na za a in na fito, sai na ɗora daga inda na tsaya, sai na faɗa abin da ake yi. Kawai ni abin da yake ban mamaki, ita gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya dakatar da duk abin da ake yi, ka gane ne? Amma sai nake ganin kamar ana ƙoƙari, amma dai ƙoƙarin ya faka.
Wacce matsala ce ta fi damunka?
Matsala ta, ana kashe al'umma a ƙauyuka. Kawai sai ka ga mu arewacin Najeriya zaka iya ji an ce a gari guda ɗaya an kashe mutum 500, sai ga mutanen mu ko a jikinsu 'yan arewa suna halin ko in kula. Wannan abin yana damuna sosai, kuma ana da yanda za ya kawo ƙarshen wannan abu, sai dai kaji an ce an yi Allah wadai, an zo ana ta wani bincike kawai. Yanzu in tambaye ka, ba mu da jiragen yaƙi a ƙasar nan? Ba mu da irin mai ake cewa abin nan na hango ƙasa da waye waye da duk inda za a kawo ƙarshen a bombing ɗin waɗannan mutanen? Yanzu mutum ba mamaki mutum 20 sun ware suna ƙuntatawa dubunnan mutane. Ƙara in ma da wasu mutanen namu a ciki a bombing ɗinsu don wasu su rayu. Amma to abin da yake ban mamaki, ni wallahi bani da matsala da wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu. Matsala ta guda ɗaya, da a ce yadda suka damu da matsalar, yadda suka damu su koma mulki 2027, haka suka damu da matsalar al'umma, suka tayar da hankalinsu akan wannan matsala, me zai hana in so su? Me riba ta an ban so su? Asalin sunana Kabir Sani.
KB, kusan kana ɗaya daga cikin na gaba-gaba waɗanda suka ja janga aka yi tafiyar NNPP a jihar Kano, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu tagomashin tafiya aikin hajji a jihar Kano.
Plus TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora.
Kwatsam da jagoran Kwankwaso ya ja layi, kuma sai aka ga ka bi shi. Me ya faru?
Mun gode.
To, ka san dai kamar yadda zan gaya ma, ka san ita sallah ma da ake yin ta dan lada ake yi. Mai girma gwamna da ya ban kujera aikin haji, na gode kuma na gode, kuma har gobe ina ganin sa da martaba da kima, kuma a raina ina ji ina son sa. Ban taba ji ba na son, ban taba ji ina kin sa ba. Kawai dai ka san dai yanayin abu, ni a matsayina wanda nake cikin gwamnati, a irin unguwa ma zaka ji mutane in suka zo suna cewa dan gwamna, dan gwamna, mutane su dinga kawo mun bukatu. Ni kuma ba dan siyasa bane, kuma ni ba ci nake ba. Kaga wannan ba zai yiwu ba. Ni naga ina ta wahala, ina ɗauka kuɗi na ina bawa mutane, kuma ana zuwa ana ta min, ni ba na samu anan. Kaga ai matsala ce. Kawai na ga yanzu misali ita amfanin gwamnati, yau in wani abu ya tunkaro ka wanda za a iya tsaya maka, ko kana cikin matsala, yau in ka ɗauki waya ka kira waya ka ce kana cikin wannan halin, za a iya taimakon ka. Sai naga babu mutum guda ɗaya wanda zan iya kira in ce a taimake ni, a taimake ni in ina buƙatar taimako. Kawai sai abin yake min zafi. Duk waɗanda mutanen da aka gwagwarmaya da su, suka san ka, ka san su, sun san kayi wahala, in ka kira su a waya ba sa ɗauka. Yaudara ce, ƙarya ne, mayaudara ne. Kawai sun yi amfani, sun samu damar su, sun kwashi kuɗi, kawai sun samu kuɗi, ba sa ta al'umma. Ko wannan abin shine hurting ina, na ji zafi a raina. Kawai na yanke shawara, kai, ina da a ce ni ba wai ni a tafiya yau in zaka saurare ni, ka kula ni, ka martaba ni, ka mutunta ni, ko baka ban kuɗi ba, ni wannan yamin. Da na rasa wannan abun, kawai na ce a'a, to me zai hana ƙara in koma gidana na dama na? Sai na koma can. Ka ji wannan dalilin? Babu wani wanda zai tsaya kula ka, ya maka, kuma kai kallon mu ma ake, mu yan iska, ba mu san ciwon kanmu ba. Kuma da mu aka yi wahala, muka dinga zuwa ƙauyuka, mu je nan, mu je nan. Kuma ranar zaɓe fitowa muka yi, muka tsaya tsayin daka, muka tabbatar da wannan abin. Sai da ne kwana 2 bana gidan iyayena. Muka tafi collection center, daga can muka tafi INEC, muka dinga haka zirga-zirga, muka hana idan mu bacci. Sai ka ce addini, ai ba addini bane ba. Ba zan kashe kaina ba. Kawai na yanke shawara, na ce kai, bari in sauka daga layin nan, ai ba zan kashe kaina ba, in zo ina yin abu kuma ba a gani. Amma akwai abin da aka yi min wanda ni ba zan taɓa daina son mai girma gwamna ba. Lokacin da aka tura wakilci bikina, kuma yanda mai girma gwamna in ya ganni yake jin daɗi a ransa, wannan ƙaunar da yake min, ba zan taɓa daina son gwamna ba.
To amma KB International, a yanzu idan aka ce za ka samu wanda zai biya maka bukatunka ko kuma za ya kula ka, za ka koma?
Alhaji Usman kenan. Ba wai ba zan koma ba, ai an kira ni din. Gani ne kawai kar in koma din a yaudare ni, kawai ƙara in koma kawai can din. Amma ba wai in koma ne ba. Ka san akwai yanayin in ka je ka zauna ka ji daga ba ko makiyin Abba Kabir Yusuf, ba wanda zai ce Abba baya aiki a Kano. Abba yana aiki a Kano.
Kawai dai ka gane akwai abin da aka yi maka ka ji zafi a ranka, kawai za ka iya barin wannan tsarin. Amma ni kamar yadda na gaya ma, ba wai ina maka magana bane wai dan a kira ni, magana ce ta gaskiya, in ta kama a faɗa a faɗa. Abba yana aiki a Kano.
A baya baya ka yi ta magana a kan yanayin da halin da talaka yake ciki na kunci da matsi na rayuwa da rashin tsaro. Kana ta magana akan cewa shi wannan abin yana so sa maka rai. Har yanzu wannan abin yana taɓa ma rayuwa?
Har gobe, har gobe. Ni dan Najeriya ne, ba ni da wata ƙasa da tafi Najeriya. Kuma duk mutumin da ya ci kaɗan halak, abin da ake yi dole ya ji zafin wannan abu, kuma dole ka fito. Ni yanzu ka gani, ko da kama na za a, in na fito sai na ɗora daga inda na tsaya, sai na faɗa abin da ake yi. Kawai ni abin da yake ban mamaki, ita gwamnati tana da ƙarfin da za ta iya dakatar da duk abin da ake yi, ka gane ne? Amma sai nake ganin kamar ana ƙoƙari, amma dai ƙoƙarin ya faka.
Wacce matsala ce ta fi damun ka?
Matsala ta, ana kashe al'umma a ƙauyuka. Kawai sai ka ga mu arewacin Najeriya zaka iya ji an ce a gari guda ɗaya an kashe mutum 500, sai ga mutanen mu ko a jikinsu 'yan arewa suna halin ko in kula. Wannan abin yana damuna sosai, kuma ana da yanda za ya kawo ƙarshen wannan abin. Sai dai kaji an ce an yi Allah wadai, an zo ana ta wani bincike. Kawai yanzu in tambaye ka, ba mu da jiragen yaƙi a ƙasar nan? Ba mu da irin mai ake cewa abin nan na hango ƙasa da waye waye da duk inda za a kawo ƙarshen a bombing ɗin waɗannan mutanen? Yanzu mutum ba mamaki mutum 20 sun ware suna ƙuntatawa dubunnan mutane. Ƙara in ma da wasu mutanen namu a ciki a bombing ɗinsu don wasu su rayu. Amma to abin da yake ban mamaki, ni wallahi ba ni da matsala da wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu. Matsala ta guda ɗaya, da a ce yadda suka damu da matsalar, yadda suka damu su koma mulki 2027, haka suka damu da matsalar al'umma, suka tayar da hankalinsu akan wannan matsalar. Me zai hana in so su? Me riba ta an ban so su ba?
A baya bayan nan an ce Rarara ya je majalisar tarayya ya kai matsalolin al'umma. Baka ganin wannan namijin ƙoƙari ne?
Eh, an yi ƙoƙari, ai haka aka ce an kai. To ba mu da tabbacin an kai ko ba a kai ba, amma sun ce an kai. Amma in dai ta tabbata an kai din, muna yaba musu kuma muna ƙara gode musu sun duba. Sama su mutane su ga wata alama wadda tabbacin an kai din, ai ba wani matsala bane. Duk wanda zaka gani an fito ana attacking ɗinsa, bakinsa ake ba. Burinmu mu yanzu, Najeriya tana da ƙarfin arziki, mu ba burin ma ɗauki kuɗi a bamu ba. Kawai mu zauna cikin lafiya, kowa ya rayu cikin aminci, rayuwa ta yi sauƙi. Yau kaga ɗan talaka yayi karatu, yau kaga abin da zaka ci kafi ƙarfinsa. To me matsalar mun ba mu so su ba? Wannan shine matsalar mu. Kuma su waɗannan mutanen 'yan siyasa, za ga 'ya'yan suna rayuwa cikin aminci. In kuɗaɗen ne ma, za ga yaran su su ake bawa kuɗaɗen. Mu ma fa 'ya'yan wasu ne ba, kuma karatun nan mun yi daidai gwargwado. Mu ma mu dage mana mu ce za mu yi siyasar nan mana, mu fito mana, mu fito takara mu ci. Amma ba burin ba. In dai akan wannan tsarin za a tafi, za ka ga mutum kawai burin sai ya za a yi bakin rai bakin fama ya fito takara ya siyasa ya ce kuntata al'umma.
Menene abin da ya fi razanar da kai dangane da mulkin Bola Ahmad Tinubu?
Abin da ya fi razanar da ni a mulkin Bola Ahmad Tinubu, za a ga matasa abokanmu wasu mun san su, za ga duk yawanci mutane suna guduwa, suna gudun hijira, suna tafiya wata ƙasar. Ka gane, tun da aka cire subsidy a Najeriya aka shiga masifa. Abin da ya fi razanar da ni, yanda mabarata suka yi yawa a titi. Za ga mutum da sutura ta mutunci, za ga ji ya ce dan Allah ka taimaka ka sai mai abinci. Wannan abin kuma wallahi da gasken ba shi da shi. In yana da shi ba zai zo yi wannan abin.
Amma shi Bola Ahmad Tinubu ya yi ƙoƙari wurin sauƙaƙa kayan abinci a mulkinsa.
Eh, sauƙaƙa harkar abinci, to ina kuɗin? Ai inda kuɗi za a sayi abinci, in babu to ina za a yi wannan? Akwai yanayin abin da za a yi kuɗi ya zo hannun mutane. Ba fa burin ma a ɗauki kuɗi a ba mutane kyauta ba, a samar da mutane aikin yi. Mutane nawa ne ma sun yi karatun sun gama ba aikin yi? Sai wanda yake da uwa a bakin murhu shi zai samu aiki, ko kuma mutumin da ka gane ne yake da uwa a bakin murhu zai iya samun aiki, ko kuma mutumin da yake da wani babba.
Akwai a baya-bayan nan mun ganka tare da amininka, abokinka Garzali Miko, yana cewa ma al'umma cewa ka dawo jam'iyyar APC. Shin yaya abin yake?
Alhaji Usman, wannan maganar da ka ji shati faɗa ce ko ba gaba, tunda ni ba gani a page ina na yi posting ba. In ka gani a page ina wannan da gaske na shiga, amma gaskiya babu wannan magana.
Amma an ce akwai yiwuwar zaka koma Triple R.
A Triple R ba mamaki. Yanzu misali, ba za ka ga irin dattawan da suke cikin ta ba, ka kalli ƙungiyar Triple R ka ce mutanen banza ne gaba ɗaya. Ko da akwai wasu mutanen banza a cikin ta, ba za ka yi musu condemning ɗinsu ba.
Ai ba zai yiwu ba. Mutanen da suke cikinta akwai iyayenmu, akwai wanda suka haife mu, akwai wanda sun fika tunani, sun fika ilimi, kuma akwai wanda sun fika kishin ƙasar. Amma yanzu misali in ka je ka zauna ka ji menene ƙudurinsu, menene manufofinsu, ka ga da gasken haka ne, me sai hana yi?
Akwai Bola Ahmed Tinubu da Atiku Abubakar da Peter Obi. Wane ne ka gamsu ya jagoranci Najeriya a 2027?
Da na yanke shawara ina son Peter Obi, to amma yanzu kawai sai wani lokacin wani tunani ya dinga zuwa kaina. Duk 'yan siyasa duk kalarsu ɗaya. Ni dai a tarihi na, tun da na taso, tun daga tasowata, ban taɓa ji wani ɗan siyasa da ya tsaya takara ba ko kuma ya ci yana kan mulki aka samu ci gaban, sai kaga an ce ƙara na baya da ya wuce. Ka gane ne? Zaka an ce yanzu lokacin da Buhari yana kai, ka gane ne, ji haka aka dinga cewa ƙara na baya da shi. Ka gane ne? Da Buhari ya wuce aka zo aka dinga ƙara Buhari. Ni fa haka nake gani, duk kalarsu ɗaya. Kawai babu abin da yake gaban mu illa mu ta addu'a Ubangiji Allah ya ba mu wanda yake san mu, ba wanda muke so ba.
Za ka iya zaɓen Bola Ahmed Tinubu?
Kai, gaskiya dai ba zan iya zaɓar sa ba, magana gaskiya kenan.
Za ka iya tallata shi in ta kama?
Gaskiya ba zan iya ba, saboda ban san ƙudurorinsa ba.
Idan misali ya fito da manufofinsa, tun da kai sana'a kake yi, aka nuna maka, za ka iya tallata manufofin nasa?
Eh, zan iya, amma sai na ga alamun ta canza zani akan halin da muke ciki. In na ga alamun halin da ake ciki, saboda kaga a lokacin da aka zo lokacin yana neman yaƙin neman zaɓe, an tambaye shi me zai yi wa Arewa, bai faɗa ba. Kaga bayan da za a yi, ni yanzu misali ko yanke talauci zan zaɓa, ba zan iya in tura yanki na a cikin masifa ba. Duk abin da ake yi, ina son Najeriya gaba ɗaya, amma na fi son Arewa. Su ma 'yan kuɗin sun fi son yankin su.
Wane kira za ka yi wa abokan sana'a ka 'yan Kannywood kamar bambancin ra'ayi da ake fuskanta a cikin masana'antar?
To, kiran da zan yi ga 'yan Kannywood, su tsaya su yi aiki da kwakwalwarsu, su yi aiki da tunaninsu, saboda fa wannan siyasar da ake yi gaba ɗaya fa lokaci ce. Nan ba da jima ba za ga an gama siyasa, an zo an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ba mamaki wanda ka zagi iyayensa ko ka ci zarafinsa shi zai taimake ka ma. Kawai ni abin da na yi tunani kawai, 'yan siyasan nan su ma fa kansu ɗaya. Za ga fa da wahala mu da muke Kannywood, babu wani ɗan siyasa da zai ɗauki yarsa ya bawa ɗan Kannywood, babu wani ɗan siyasa da zai ɗauki yarsa ya bawa talaka. Junansu ba za ga wannan ɗan jam'iyyar APC ya bawa ɗan PDP aure, ga ɗan jam'iyyar APC ya bawa NDC aure. Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kawai suna wasa da hankalinmu ne gaba ɗaya, amma haka suke.
Wasu na ganin cewa 'yan siyasa in aka zaɓe su suka ci suka tafi, ba su ƙara waiwayen mutane sai shekara 4 ta yi ta ƙare sannan. To, wane irin kira za ka yi ga al'umma wurin zaɓen nagartattun mutane na gari?
To, wannan karan sai mutum ya tsaya ya aiki da kwakwalwarsa, ya tsaya ya yi tunani sosai, saboda akwai mutumin da za ga sun siffanti da mutanen kirki kuma mutanen banza ne. Yanzu misali akwai wanda zaka ga Allah a baki, zaka ji magana rere rere, amma yana ci zaka tabbatar da mutumin banza ne. Kuma mun sani, saboda mutane su tsaya su duba wane ne mutum nagartacce su zaɓe shi. In kuma mutum ka san shi, ka san asalinsa, ka duba su waye iyayensa, ka gane? Amma na fuskanci in mutum baka san waye ba, zaka ga in ka zo ka zaɓe sa, zaka shi burinsa kawai ya za a iya duba mafitarsa, ya saci kuɗaɗen mu kawai, taimaka wa 'ya'yansa da 'yan uwansa. Wallahi ba ta mu suke ba. Sannan kuma akwai abin da baka tambaye ni ba game da matasa, irin wanda suke zuwa su ma suke zage-zage a midiya. Mu tsaya mu ma wannan mu ƙara duba. Bai kamata ba ka zo akan ɗan siyasa kana tada jijiyoyin wuya, ba zai iya taimakon rayuwarka ba, zai iya taimakon iyayenka ba. Yana da kyau a ce mutum ya tsaya ya yi amfani da iliminsa. In wannan zage-zagen da yake sa ga ɗan siyasa yake sa, to ɗansa ma ya fito ku irin wannan abin, ba zai so ba. Killace 'ya'yansu suke yi, ku kuma saboda sun ɗauke ku ba 'ya'yansu ba ne ba, ba ku da mutunci, kawai ku je ku yi duk abin da za ku yi su ko a jikinsu.
A ganin ka, masu kafafen sadarwa na social media a Arewa, wanda ake cewa social media influencing, suna yin abin da ya dace a Arewa?
Eh, a gaskiya ba sa yi. Magana gaskiya, ko da akwai wanda suke yi, gaskiya tsirari ne. Saboda yanzu zaka ga ana cikin matsalar tsaro, an sace mutane ko an kashe mutane, an fito yuyuyuyu ana ta magana ya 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 kamar da gaske. Wani munafurcin yana zuwa, abin da ba zai amfanar da mu ba za ga an ɗauke shi ana ta yi, ana ta yi, wane ya shiga masifa, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Bai kamata ba a ce mu dinga neman sharrin yan uwanmu. Ya za a yi kawai Mu ga ya za a goben mai kyau ko shi ya kamata mu sa a gaban mu, sabanin kawai wane ya shiga wani hali, wane ya yi waye. Abin da ya kamata mu mai da hankali ba shi muke mai da hankali, abin da ba zai amfane mu ba shi muke mai da hankali.
Wane jan hankali za ka yi wa al'umma da suke gudanar da ayyukansu a social media a yanzu, musamman a arewa?
Eh, kawai a jan hankalin da zan yi, kawai mutum duk abin da za ka yi, duk ko magana za ka faɗa, ka fara tauna ta kafin ka faɗe ta. Saboda yanzu misali akwai wani wanda za ka faɗi magana, saboda na gani da dama, za ga wani ya faɗi wata magana ya yi subutul kalam, za ga an zo an kama shi an ce wai ya janye kalamansa ko irin wannan. Musamman muke kafin mu furta magana. Sannan kuma mu daina neman, me ake cewa, mu daina neman ya za a asirin yan uwanmu ya tonu, mu zo mu sa su a gaba. Mu daina yin irin wannan. Babu wanda ya fi ƙarfin kaddara. Yau ko kai wane ne, Allah zai iya jarabta ka.
Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.